Farkon farawa ya fara da cewa na taso a gidanmu inda na ga mahaifina da mahaifiyata da kuma abokiyar zamanta zaune cikin girmamawa juna. Haka zalika ina da yayye maza da mata. Mahaifinmu kwata-kwata bai gaza ba wajen ganin ya ɗauki nauyin ci da sha da suturinmu da iliminmu na addini da na zamani. Bayan Allah ya sa na tsinci abin da na iya tsinta cikin karatuttukan addini da na zamani, kwatsam sai na fuskanci kasuwanci. Cikin yardar Allah, Allah ya haɗa ni da mai gidana wanda ko shakka babu yana so na da arziki. Amma mai gidan nawa kwata-kwata bai son ganina da yarinyar da muka yi juna alƙawarin aure ni da ita. Ni kuma bana jin daɗin hakan da yake nuna min. Wata rana kawai ya fito fili ya ce na haƙura da wannan yarinya ko kuma mu rabu da ni da shi. Na ce masa ko akwai wani dalilin da yasa ya ce haka, ya ce min kai yaro ne, kuma na hango maka matsala ne tattare da ita wannan yarinyar. Nan kuwa na yi tsalle na dire cewa ni fa sai wannan yarinya. In taƙaice muku bayani dai haka na haƙura da wannan mai gida nawa akan wannan yarinyar. Muka yi aure, zama ya fara zama, sai harkokina na kasuwanci suka taɓarɓare. Ma'ana yau na samu gobe sai a hankali, kuma ɗan abin da nake samu bai taka kara ya karya ba. Zamana da amaryata ya fara samun tasgado. Kai daga ƙarshe ma dai ta dinga gaya min maganganu waɗanda ko a mafarki ban taɓa tunanin za ta iya furta gare ni ba. Haka dai zama ya ƙi yiwuwa har sai da muka rabu. Wannan lokacin kuwa na haƙura da kula kowace 'ya mace saboda tsoron abin da ya faru da ni ga kuma rashin sana'a ƙwaƙƙwara. Labari na ya cika unguwarmu akan rabuwata da wannan masoyiyar tawa. Kai har maƙotan unguwarmu labari na ba inda bai je ba. Wata rana sai aka yi min waya cewar akwai wata yarinya ta ji labarin abin da ya faru da ni, kuma ta ce ita ta amince ai arziki na Allah ne, za ta zauna da ni a haka. Bayan mun fara soyayya da ita har mun yi alkawarin aure. To kamar yadda na sanar da ku cewar sana'ar tawa ba ta kwakwara ba ce ba, magana aurenmu da wannan yarinya dole sai da aka jinkirta. Ina cikin wannan fafutuka sai na haɗu da wata yarinya a Facebook, muna gaisawa ta ce a ina nake, na ce ai ita ya kamata ta faɗa min inda take. Tana faɗa sai na ji a unguwarmu take, saboda wancan alkawarin aure da na yi da wannan baiwar Allah, na ce mata ai ni kwata-kwata ma bana kusa da inda take. In taƙaice muku bayani, wata rana sai ta ce min ai ta ganna a unguwarsu. Na ce mata ba ni ba ne. Abu dai ya ci gaba, muna haɗuwa da ita babu yanda zan yi har sai da ta san gidanmu. Bayan dogon lokaci muna tare da ita, to ta yi tunanin auren ta zan yi, ni kuma ga wadda aka sa min rana can lokacin sai ɗagawa ake saboda rashin abin hannu. Haka dai aka kukuta aka ce ga ranar ɗaurin aure. Wannan yarinyar da ta samu labari sai kawai ji ne ta zo gidanmu da wuƙa. Wai sai ta yi min illar da ita ma waccan da zan aura ba za ta same ni ba. Ma'ana maƙarfafata za ta yanke kowa ma ya huta. Abu kamar wasa har sai da muka je police station akan wannan magana, aka kuma sasanta mu, aka rarrashe ta cewar shekara ɗaya bayan na yi wancan aure zan aure ta. Gashi kuma ta ce wallahi ita sadaki kawai take buƙata, ɗaki kuma ko falle ɗaya ne ita za ta iya zama.
Shine nake neman shawara ku masu saurare, gashi har na kusa shekara da aure, sannan har yanzu tana kan buƙatar cewa sai ta aure ni. Shin na yarda da buƙatar ta aure ko kuwa na haƙura? Goyen da suke buƙatar a karanta labarinsu a wannan zango na Yaya Zanayi sai su turo mana saƙon karta kwana a kan lambar waya kamar haka: 08099706477. Sai kun sake jin mu.